Yau 28 ga watan Janairun shekara ta 2024, wanda kuma ya sa'a da 16 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Ba mu da masaniya kan ficewar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, cewar ECOWAS, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma. ECOWAS ta ce ba ta samu sanarwa a hukumance ba game da ficewar mambobinta uku, Nijar, Mali da Burkina Faso. Ƙasashen uku sun sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ne cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da aka karanta a gidan talabijin, inda suka zargi ƙungiyar da gaza taimaka musu wajen yaƙi da ta'addanci da kuma matsalar tsaro. To sai dai cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar da maraicen ranar Lahadi, ta ce babu wata takarda da ƙasashen uku suka aike mata bisa wannan aniya tasu. ECOWAS ɗin dai tana aiki da waɗannan ƙasashe uku domin maido da su kan turbar dimokuraɗiyya. Sanarwar ta ƙara da cewa ƙasashen uku na da matuƙar muhimmanci ga ƙungiyar, don haka take ƙoƙarin ganin ta lalubo hanyoyin warware matsalolin da ƙasashen ke fuskanta. 'Yan sandan Turkiyya na neman wasu 'yan bindiga biyu da suka kai hari cocin Katolika a birnin Istanbul har mutum guda ya mutu. Masu ibada sun ɓoye ƙarƙashin kujeru lokacin da 'yan bindigar suka kutsa cocin Santa Maria yayin da ake tsaka da ibada a safiyar Lahadi. Magajin garin birnin Istanbul ya bayyana cewa Musulmai da Kiristoci na zaune lafiya a yankin, yayin da 'yan sanda suka yi wa cocin ƙawanya, ana kuma ci gaba da neman 'yan bindigar. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya tabbatarwa da mutane cewa za a kamo waɗanda suka aikata kisan cikin sa'o'i 24. To duka-duka a nan takaitattun labaran duniyar kammala, sai ku tara zuwa gobe idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.